Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. A ganin faifan bidiyo da yake ta yawo na wata jaruma a Kannywood, ko kuma a ce wata jaruma Instagram, don komai take yi sai dai a Instagram, ba shirye-shiryen fina-finai ba. To, duba da irin yadda ta ƙware gurin aikata bidiyoyi na baɗala da kuma aika saƙonnin shaiɗan ga al'umma, to hakan ya sanya ƙungiyarmu ta malamai ta miƙe tsaye domin maka ta a kotu. Saboda gaskiya muna ganin ta karɓi wata cikakkiyar kwangila wadda za ta ruguza addinin Musulunci da kuma kawo ruɗani a cikin wannan addini. Don wannan abun ya ba wa duniya mamaki, ganin yadda aka ce musulma wadda take da addini take kuma da tsoron Allah ta zo ta aikata irin wannan. Ba mijinki ba, ba ɗan uwanki ba, ba wani shaƙiƙi ba. To ko da shaƙiƙinki ne bai kama, ko da mijin naki ne, bai kamata a haska wa duniya wannan bidiyo ba. Kina kwance akan gado, kowanne sashi, kowanne gaba a jikinki sai da ya daddanna. Kuma wannan abu ya saɓa wa addinin Musulunci kuma ya saɓa wa ƙa'idan Musulunci. Domin haka wallahi ba za mu bari ba, za mu tabbatar da an ɗauki matakin da ya dace. Don mun gama shirya alƙalman rubuce-rubucen da za mu yi, za mu maka ki a gaban kotu. Abin ƙudurin da muke da shi na farko, a goge Instagram ɗinki ya daina amfani, sannan kuma a daina amfani da hotunanki gurin aika saƙonni ko kuma gurin yaɗa wani abubuwa da ake so a amfani da shi. Sannan kuma ya kamata a ɗau mataki waɗanda zai sa masu yin sha'awar yi nan gaba da su kula, su kiyaye, kuma su ɗau darasi a kanki. Domin wannan abu za mu kai kotu mai adalci, kotun shari'ar Musulunci, kotun da za ta yi miki hukunci daidai da abin da kike aikatawa, tunda a jihar Kano kike zaune, kuma a jihar Kano kike mu'amala, kuma dukkan waɗannan bidiyoyi da kike aikatawa kina yin su ne a jihar Kano. To ko da ƙungiyar Sanso ko kuma ƙungiyar Kannywood ba ta ɗauki mataki a kanki ba, to mu ƙungiyar mu ta malamai ba za mu bar ki ba. Za mu ɗauki matakin da i dace kuma mu tabbatar da an hukunta ki kamar yadda kika yi. Wannan ba shine karo na farko da kika fito kika taɓa irin waɗannan abubuwan bidiyo ba. Kina yin irin bidiyoyi na iskanci da bidiyoyi da kalamai na iskanci, sannan ki fake da sayyada sayyada. To ki sani cewa hatta wannan sunan za mu ɗau mataki domin yin amfani da shi da kike yi. Sunaye ne na manyan mutane, kuma sunaye ne mai daraja a Musulunci, kuma suna ne mafi daraja a sunayen mata. Saboda ke amfani da wannan ki rinka hawa waƙoƙin yabo kina ta ƙoƙarin samun kuɗi da su, ko kuma kin samu kuɗi da su, sannan kuma daga baya ki zo ki rinka aikata iskanci da baɗala da abin da kika ga dama. Wallahi ba za mu bari ba, za mu ga mun tabbatar da mun kai ki gaban alƙali, kin karɓi hukuncin da kika karɓa. Roƙon da muke da shi shine za mu bayyana wa alƙali irin abubuwan da kika yi mana da abubuwan da kika yi tun a baya, hatta tun daga kan bidiyo da kike yi da kan hotuna da kan kalaman da kike yi. To duk mun tattara su, ba wai mun zuba miki ido ba ne. Karo na farko mun tura a karmakallahu ɗan uwanmu i zauna da ke miki jan hankali akan irin abubuwan da kike yi, kika yi watsi da wannan. Mun ƙara tura wani shi ma haka. Akwai wanda muke ganin shaƙiƙinki ne, ɗan uwanki ne, muka yi masa bayani ya zo same ki, shi ma ya tabbatar mana cewa baki ɗau mataki ba kuma ba za ki gyara ba. To wannan shine mataki na ƙarshe da za mu ɗauka a kanki. Za mu kai gaban kotu, kuma za mu tabbatar da kotu mai adalci ta yi hukunci akan abin nan da kika yi, saboda masu sha'awar yin wannan abu nan gaba ya zamto musu darasi, su ma su ƙoƙarin gyarawa. Tunda wannan ɓaraka daga wannan ta yi, sai wannan ta yi abin da wannan ya wuce wannan, sai wannan ta yi abin da ya wuce wannan. Tun daga dai farin masu yin bidiyo tsirara suna tura a social media, tun kafin a fara ga tsirara ake nuno hoton tsaraici, ko a nuno hoto ba breziya, ko a nuno hoto mara kan gado. To har ya kai ga an fara kawo hoto ma wanda an cire riga, ya kai ga an kawo hoto wanda an cire a kayayyaki, ya kai ga an fara haska bidiyo. To tun kafin abin ya ƙara muni haka, to za mu ɗauki mataki. Don wannan bidiyo da kika yi ya fi wanda ma suka fitar da tsaraicin su muni, saboda su waɗannan ana tunanin uwa.
saboda wani abin duniya ko kuma wani biya wa kansu buƙata. Amma ke haka kawai sungul saboda jin daɗi aka nuno ki akan gado, ana taimaki massage, ana daddanna miki ko ina, ana latsa ko ina a jikinki, kuma kin haska an tura wa duniya saboda ke ba kya jin magana ko kuma baki da kunya. To wallahi al'azim ba za mu bari ba. Za a goge Instagram ɗinki, kuma za a sanya doka da ba za ki ƙara buɗe Instagram ba sai kin sa hannu kin tabbatar mana da haka. Sannan kuma ba za a ƙara ganin motsinki a shafukan sada zumunta ba. Sannan kuma za ki karɓi hukuncin abin da alƙali ya yanke a kanki. To hakan ne ya sanya muke amfani da wannan dama domin daƙile irin waɗannan abubuwa. To ƙungiyarmu ta malamai mun shirya tsab da dukkan wani tsagera da zai tashi ya aikata abin baɗala kuma ya haskawa idon duniya. To za mu ɗau mataki, za mu daƙile wannan. Sabida haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Eh? To ya kike, ya jin daɗi?
Baccin da zaki kamar kin mutu.
I'm only that everyone family.
Ai
I just want to have
Wayyo! Wayyo babana!
To menene? Mene, mene?
In ji ɓarawo, ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayyo! Wayyo!
Saki jikinki.
Wayyo, wallahi na.
Stop, stop.
Eh? To ya kike, ya jin daɗi?
Baccin da zaki kamar kin mutu.
I'm only that everyone family.
Wayyo! Wayyo babana!
Wallahi kamar ta
Yi min allura nan.
To menene? Mene, mene?
In ji ɓarawo, ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayyo! Wayyo!
Saki jikinki.
Wayyo, wallahi na.
Stop, stop.